Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Zalima, zalima, zalima.
Ina jin ki, Zuhura. Allah ya sauke. Dan na maganin da cin abinci ba za su taɓa gagara ta ba wallahi. Da kin amince da maganar da na miki, da tuni an wuce wannan maganar wallahi.
Ni yanzu ba burina na ji duka waɗannan kalaman naka ba. Burina shine ka taimaka min idan har kana da halin yin haka.
Shikenan, naji. Kwantar da hankalinki. Turo min da account number. Amma na miki alkawarin samun ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin wannan abun wallahi. Ki daure ko da so ɗaya ne tak ki aminta da ni.
To shikenan Alhaji, zan turo da account number. Na gode sosai.
Babu damuwa. Turo min da account number.
Kin ƙara su lafiya na jikin kira ne haka da gaggawa?
Eh wallahi, ya jikin Hajiyar?
To, da sauƙi dai za a ce, amma gaskiya ina buƙatar kuɗaɗe. Domin kuɗin da za a kwantar da ita a gadon asibitin ma bani da shi. Kuma ga asibitin gwamnati kin san jama'a sun yawa, ga layi.
To subhanallah, jikin har yayi tsanani haka?
Wallahi.
To gaskiya dama bai kamata a ce yanda ciwon nan ya taso lokaci ɗaya ce sai an tsaya jiran asibitin gwamnati ba, indai ana da yanda za a yi. Yanzu abin da zai faru, ga wannan ka riƙe a hannunka, ka je a gaggauta a kai ta asibiti domin nema mata lafiya.
Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima.
Zura.
Wace ce bakin ciki na?
Ina kika samu wannan kuɗi masu yawa haka?
Kaga, duk yanzu ba wani lokacin tambayan bane. Yanzu a emergency muke, saboda haka ka gaggauta ka je a biya mata kuɗin gado a fara ɗora ta akan
Zalima, zalima.
Haka ne. Na gode.
Za mu yi magana da
Na gode Zura. Na gode Zura.
Zalima.
Zuhura, ba wai ina so ne in tilasta miki ba ne, a'a. Lokaci ne dai yayi wanda ya kamata a yi abin da ya dace. Sakamakon scholarship ɗin da yaron nan ya samu zai tafi America, zai ƙaro karatu na likitanci.
To yanzu Abba, me kake so a yi?
Wato, to so nake inda hali ki sami yaron nan Bello ya turo a zo a yi abin da ya dace. Saboda ina so kafin yaron nan ya yi tafiya a aiwatar da abin da ya kamata a yi, a yi wannan bikin nan naki.
To Abba, akwai matsala ne akan maganar tafiyar su karatu? Eh, dama ya ce akwai ɗan wani shirye-shirye ne da yake yi, da zaran ya gama Allah yadda zai zo akan maganar.
To ba wai kawai kan lamarin tafiyarsa ba ne, a'a.
Ina so a yi ƙoƙari a yi wannan auren nan kafin ya tafi. Saboda ci gaba da zama tsakan daga ni sai ke a wannan gidan nan yana iya buɗe wa mutane ƙofar zargi.
Haka ne, in Allah ya yarda zan yi abin da ya dace.
To, Allah ya taimaka.
Zalima, zalima, oh zalima, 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 zalima.
Zuhura, har ga Allah dai ni dai na san ban da kuɗin da zan iya tunkarar magana aurenki. Duk da cewa ina son ki matuƙa. Amma ni tunanin da na yi kawai shine mafi sauƙi mu haƙura da juna.
Mu haƙura da juna? Wannan wace iriyar magana ce, Bello? Bayan ka san cewa ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Ko da na rayu ba tare da kai ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba, sai dai in rayu cikin takaici da baƙin ciki. Me yasa zaka gaya min haka?
To Zura, idan ba haka ba me mafita?
Kaga, in dai maganar mafita ne, ka bar komai a hannuna. In Allah ya yarda zan samu da mafitan da zai ba mu damar mu ci gaba da rayuwar aure har ƙarshen rayuwar mu.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta.
Haba Zuhura. To na miki alkawari zan ba Bello aiki kuma zan ba shi hadda mukami a wannan kamfanin nawa. Amma ke ma kin sani, kin san sharuɗana. Hajiya Zuhura kenan. To amma an ce maji buƙatar maji haji sallah ko? Ita kanta sallah ana yi ne don samun lada. Eh? Menene? Oh. Wallahi, to ai dan lada ake sallah. Kuma Bahaushe ne yake cewa wai amfanin zunubi romo ko? Kin san duk duniya ba nake so a raina nake jin daɗin na ganta kamar ke.
Ni dai shawarar da zan baki kuma nake so ki ɗauka, ki yadda da buƙatar Alhaji Jafar. Ta hakan ne zai baki damar kasancewa da Bello ku yi aure na soyayya ta har abada. Idan kuma kika ƙi amincewa, to hakan zai baki damar kin yi asarar kin rasa wannan, kin rasa wannan. Kin ga 2-0 kenan.
Ba za ki gane ba ne. Yanzu fa idan na yarda da shi, hakan fa yana nufin fa in yarda da shi fa ta hanyar da bai dace ba. Ta yaya kike tunanin zan iya aikata haka?
A'a, to in banda abinki menene amfanin baɗi ba rai? Abin da ba ganewa za a yi ba?
Ba. To yanzu idan na amince da hakan, ta yaya zan yi da amanar Bello kuma?
A'a, to wai ke in banda abinki, ta yaya idan biki amince da wannan abin nasu ba, ta yaya zai cika miki wannan alƙawarin?
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya ban.
Ni dai kai sauri kawai ka zo ka mai da ni gida saboda lokaci yana ƙurewa.
Wataran sai na bar
Ok, to zan jira ka a mota.
Farin ciki na zalima, oh zalima.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women.
Particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit, muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa, duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki Zuljalali wal Ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, Sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta latsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah lamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, Ko ku neme mu a lambobin wayanmu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a lambobin wayanmu kamar haka. A jihar Legas za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Zalima, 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 wace ce bakin ciki na?
Ango, ka sha mai. To ya hidima? Ya jama'a?
Mun gode Allah.
To masha Allah, je hayaniya ta yau ni to bari in dawo ni ma in dan tofa albarkacin baki na akai. To ka san aure da yake akwai kwanciyar hankali, akwai albarka a ciki. Amma duk ƙarshen abun da kai da ita sai kun yi haƙuri. Ka san aure ɗan haƙuri ne. To shawarar zan baku, ku ci gaba da haƙuri. Ai abokina, insha Allah in dai kun ci gaba da haƙuri kuma amarya ta iya girki, za ka ci gaba da kyau kana ƙiba.
Amin amin.
Amarci ta ango.
To shikenan, bari in janka maka ruwa da lemu.
Ba damuwa, amarci ta ango.
Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima.
Ka sha mai ango.
Wace ce bakin ciki na?
Ka sha mai ango.
Zalima, oh zalima.
Jamilu.
Na majiya.
Zaman wa kake a gidan nan?
Zaman ki nake, hajiya.
Zalima, zalima.
Idan dai kuwa haka ne, ya zama wajibi kuma ya zama tilas kai duk abin da na saka kai a cikin gidan nan, walau mai kyau ko kuma akasin haka.
Haba hajiya, in dai wannan ne ai ba sai kin faɗa ba. Ni fa da nake jin ki a raina, ko mutum kika ce in kashe, to tabbas zan kashe shi. Haka zalika in rayuwa na kika ce in baki, to zan baki shi.
Na ji daɗin haka, kuma akwai wani sharaɗi da nake so in kafa maka.
Ina jin ki, hajiya.
Yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, ina son ka tashi ka je gida, ka samu matarka ka bata haƙuri, sannan kuma maganar saki da ka mata, ka janye shi, tsakaninka da ita babu saki har abada. Ka tabbatar da cewar ka bata haƙuri ka kuma kwantar mata da hankali.
In dai wannan ne hajiya, zan aikata haka. Babu matsala.
Na gode, za ka iya tafiya.
Amma hajiya, ban gaji da ganin ki ba.
Amma me? Dan Allah ka tafi, ba mun gama magana ba ne? Tafi mana, tafi, kar ka samu ciwon kai, je ka. Wannan yaron akwai nacin tsiya, subhanallahi.
Zalima, zalima, zalima.
Yes. Wato ka san me yake faruwa? Sun kuɗi ne masu yawan gaske, kuma gashi yanzu yamma ta yi. Banki sun tashi.
Kai.
Eh.
Ai Alhaji, gaskiya dai magana ka gaskiya ce, yanzu dai yamma ta yi gaskiya.
Ka gani?
Amma kuma yanzu mai abin yi?
Shine to tunanin da nake dai kawai, if possible kuɗin nan dai in tafi da su gida, in ya so gobe in Allah ya kai mu in kai su banki, ko kuma kai ka zo in baka ka kai su banki. Amma dai suna da yawa fa gaskiya. Wato ka san shakkar da nake, ina tsoron tafiya da kuɗi masu yawa kamar haka a mota. Dan gani nake kamar za a riƙa ganin su ko kamar ma sun fito daga mota. Miliyan 150 fa.
Ai Alhaji, na ga gwanda ba shi zuwa goben da in Allah ya kai mu sai na biyo ta gida, in ya so sai mu je bankin da safe in Allah yadda. In ya so za ka iya bari na ma bankin ma ni kai ka taho ofisin.
Haka ne. Allah nuna mana, Allah kuma ya tsare. San dukiya da ba taka ba ta mutane.
Ai Alhaji, kai free din mind ɗinka. Kawai dai sharin shaɗin ne nake ga yake ɗan rayo ma zuciyarka. Amma ka tofe kanka da addu'a kawai ka shiga mota ka lafiya lau. Falaki da nasin kamata ya ka wallahi. Ba abin da ya same ka insha Allah.
Haka kuma Exactly. Kai, da haka ina son zama da kai.
To Alhaji, abu ya same ka ai ya same mu Alhaji.
Eh haka insha Allah, to haka din za a yi. In ya so goban sai kamar yadda ka faɗa ina jiran ka kenan ko?
To Allah ina mana.
Saboda amin dan manzon Allah.
Zalima, zalima.
Lele, kin san abin da nake so da ke? So nake in aike ki gidan Hajiya Saude. Kin ga mun zauna mun yi magana da ita akan auratayya da nake son haɗawa tsakanin Hafsa da yayanki. Kuma ga dukkan alamu auren nan idan Allah ya yarda za a yi shi saboda uwar ta amince. Kuma kin ga Hajiya Saude ba ta da wata matsala, mata ce mai mutunci. Kuma kin ga halin uwa yana kasancewa halin yarta. To saboda haka kafin lokacin nake son ki je ki sami ita Hafsa, ku dinga zama kuna ɗan maganganu a tsakaninku saboda ku ƙara samun jituwa da ita kafin Allah ya kawo mana ita.
Dama ai mun shaƙu da ita.
Amma yanzu dai in na tafi gaskiya sai dare zan dawo.
Eh, na sani mana, amma ina son ku ƙara shakuwa sosai da sosai. Yadda dama kafin ta zo gidan kun gama shakuwa, kin ga tana zuwa gida dama kun saba, babu wani matsala. Amma kar ki bari dare ya kai can can. Yauwa, ba zan ce ki dawo irin daga zuwa ɗin nan kamar ɗaukar wuta ki dawo da wuri ba, amma kar ki bari dare ya ƙwace miki. Kin san ba na son in motsa an ga ba kya kusa da ni. Yauwa, yanzu ki kama hanya ki je, ai dama kin ga mayafinki nan ma. Ya fa. Maza. ‘Yan mata. Ke ma Allah ya fito miki da naki na gari. Ita dai ta siyar ta kulle. Iyaye mun haɗa. Yabanya Allah ya fishe ki fari. ‘Yan mata adon gari, ke ma Allah ya fito miki da naki na gari. Allah sarki.
Kuliya. Yau fa na ga naira miliyan 150 ƙiri-ƙiri da idona wallahi.
Gida, miliyan 150 baka ce?
Sosai ma kuwa.
Wai tsaya, mai gida. Kai ka ga miliyan 150 dare-dare, dodo dodo da idanka?
Wallahi tallahi a wata ƙaramar jaka. In ka sa gudu, wallahi sai ka je daga nan har Kaduna baka tsaya ba.
Wallahi mai gida, har na hango ni a Ghana.
Kai, kuɗi fa da kuke kallon su kuke jin su, a baki ne suke da yawa. In ka gansu a zahiri, ɗan gwayan za ka gansu.
Yanzu mai gida, kai ka ganta dara-dara, dodo dodo, to da nawa ka sha?
Ka san yanzu fa ni na ɗan fara wani hankali.
Me? Bura hankali kan bura uba mai gida. Na rantse ma da Allah idan ni ne ko in ga wannan kuɗin miliyan 150 dare-dare dodo dodo da idona, a ce ban yagi wani abu ba, ai wallahi ƙarya ne. Idan ba sai na felle ƙarfe a wajen ba wani binciken da kai na suka zo ko na waye na kai wani muguwar suka wajen. Na rantse ma da Allah mai gida sai dai ai uwarka ubanka.
Kai yanzu da na zara ni za ka ganna nan ne? Da tuni na ware na baku ai. Yadda ne da ku kake tunani?
Na san sai ka neme mu ai. Saboda ba za ka taɓa iya rayuwa babu mu ba. Idan za ka iya rayuwa babu mu, Allah ya tsinan.
Dole.
Ku mahaukata ne, ba ku da hankali har yanzu.
Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Asisin mamanta. Allah ya miki albarka. Allah ya albarka. Ga wannan riƙe ko? Allah ya miki albarka. Na gode, na gode. Ki ce Allah ya ƙara mana zumunci. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna. Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu. Allah ya shiga lamari, ke ma Allah ya dafa miki, azurta ki da mijin aure na gari. Allah ya miki albarka. Ko in ce Allah ya muku albarka dukanku. Yawwa, idan kin je ki ce mata saƙo ya zo, babu matsala. Ko ba ta samu daman zuwa ba, na san sabgogi sun mata yawa. Ko ba ta zo ba, idan ni Allah ya bani lokaci, ni na zo mu zauna mu tattauna. Kin ji ko? Na gode. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. To, ki kula da hanya. Kin san yanayin hanyar nan, a kula da hanya, gashi kin kai dare a nan. Ki kai da gida ko? A gaida gida. Sai da safe. To Allah ya tsare. Allah ya tsare, na barki lafiya. A'a.
Yanzu mu je na raka ki ko? A'a, ki zaman ki abinki. Kin manta ke sarauniya ce? Ke fa amarya yayan mu ce.
Kar ki damu, ba wannan ba. Ki zo ki yi nan ma. Ai ko dan zumunci na raka ki ki hawa abin hawa ko? Kar ki damu, mu je.
Zalima soyayya, Muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
To, kin ga duk wasu bukatun ki na gama biya miki. Amma na kasa fahimtar ki har yanzu. Sai haka haka kike mu.
Ba haka ba ne, Alhaji. Ka san yanzu a cikin lokaci na nake. Kawai dai ina nan ina tsara mana ne yadda za ta kasance.
To in babu damuwa ki ban dama mana. Ni sai in fito in aure ki. Ki manta da wannan yaron.
Aure kuma? Haba Alhaji. A can baya ma lokacin da ka fi damuwa da ni ban yi wannan gangancin ba sai yanzu. Gaskiya ina gama bar wannan maganan kawai a gefe.
To shikenan. Ni zan wuce ofis, ina sauraron ki.
To yayi. Sai mun yi.
Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Zalima. Zalima. Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne.
Wasu abubuwan suna faruwa ba dalili.
Menene abin da yake faruwa babu dalili?
Soyayya.
Idan ka yi amfani da shawarar da na baka.
Wannan wace irin rayuwa kuka ɗora kanku?
Da akwai matsala fa.
Haba, ai ka san ina da ƙoƙari.
Shin kin aminta da shi?
Juyin mulki ake shirya mun kenan.
Anya ba asirin raba soyayya aka yi tsakanina da Nabila ba?
To da baka shirya yaƙin ba, amma ka fito filin daga.
Ai ba abun faɗa ba ne bai wa Allah.
Dama akwai ranar da wannan zargin zai shigo tsakanina da ke?
Kamar ya zargi? Ba zargi nake yi ba.
Borin kunya ne. Anti, ban fahimce ki ba. Za ki fahimce ni.
Ta yaya za ki riƙa irin waɗannan kalaman haka?
Amma yaya, me yasa kake yin haka?
Dukkan mutumin da ya ce yana son ka, wallahi ya gama maka komai a rayuwa.
Idan har akwai wata matsala.
Amir.
Kai! Wato idan har burina ya cika.
Amma sai ka wani buri ne da kai haka?
Menene abin da yasa zaki min tambaya akan abin da kika sani?
Na bar ki da wannan.
Ya aka Abdul ya zo na ta kiran ki awa baki daga ba?
Ni ba surutu nake so ba.
Dan ta yi aure.
Ta yi aure?
Wallahi sai ta fito.
Wallahi ko za a mutu sai na mallake shi.
Assalamu alaikum jama'ar duniya. Muna ƙara gabatar muku da wannan shahararriyar cibiya ta 'yan uku mai albarka. Domin cibiyar ta ƙware wajen ba da maganin ciwon hanta da kuma ƙoda tare da hawan jini. Sannan wannan cibiya ta ƙware wajen ba da sahihin maganin ciwon siga har ma asma, kai har ma paralyze, larurar ɓarin jiki da kuma ciwon daji wato kansa. Wannan cibiya mai suna 'yan uku kyautar Allah bata soma ba da magani ba sai da ta nutsa bincike cikin magungunan musulunci. Ta waro magungunan cututtukan da muka ambata har ma aka tace ta ta samu lambobin yabo daga ƙungiyar nan ta 90 MP. Babban adres ɗinmu yana garin Kanya Babba, Babura Local Government, Jigawa State. Ko kuma a garin Huguma. A jihar Borno wato Maiduguri muna a unguwar Kaleri. Ko kuma ka neme mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 08067657775, ko kuma wannan lamba 09116443989, ko kuma wannan lamba 08149982309. Sai kun zo, sai an gwada akan san na ƙwarai.